To shine Dr. Ahmad Gumi ya ga cewa lalle akwai buƙatar su fara wannan harka ta da'awa, kuma sun je sun fara. Duk da wai na ji an ce Shekau ya mishi barazana cewa waye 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 waye, an fahimta ai. Su dai ka san da abin da zai haifar musu da matsala, sun fahimci cewa ai da'awar ce matsala ya sa Boko Haram din mata yaɗu. To idan ana da'awa, to za a wayi gari duk wata ƙungiyar ta'addanci za ta mutu da ikon Allah. An fahimta? To wannan yunkuri nasu ya mun allura, duk da muna da tsare-tsare da manufofi kala-kala a harkan wannan da'awar tamu, amma muna tafiyar da abinmu ne a hankali, ba ma rushing. Muna yin shi ne a lokacin da muka samu dama mu yi abin da ya kamata. Ajandodi muke da su. Yanzu muna da ajandan siyan littafai, to kuma mun fara cimma matsayar mu ta mun fara cimma burin mu ta siyan littafai, mun ma siya wasu, wasu kuma ma suna kan hanya insha Allah ta'ala. Sannan ajanda ta gaba shine da'awa akan a ƙauyuka, wanda ita ce ajandan mu ta gaba. To akwai mu dai 'yan Abuja ne, an fahimta ai. To mu kuma hakkin da Allah ya tsora mana akan Abuja ne, iya inda za mu iya yin da'awa. To mun lura akwai ƙauyuka da abu na Abuja da ake yawan zuwa inda Fulani suke, ana mayar da su Kiristoci. Na taɓa faɗin wannan maganin, ina ga shekara 2 ko 3 ne, cewa mun taɓa shiga cikin gari, ake nuna mun wani guri da Fulani ke zama. Aka ce wasu Kiristoci suka zo suka sa su suka yi ridda, suka ba su Bible. An fahimta? Duk suka yi ridda. Aka ce ga cocin da suke zuwa nan, Fulani ne can suke zuwa, matansu da mazansu. To sai muka ga cewa kuma kwanan nan akwai bidiyo da ya yawo cikin intanet, wasu sun ta turo min ko zan ce wani abu kai, na ce lokaci bai ba, amma idan na tashi bayani zan hada da shi. Wannan bidiyo an ga yadda Kiristoci suka shiga cikin ƙauyuka, suka je mata da hijabi, wasu da kai ma ka gani, wasu mazan hadda abubuwa irin ta Larabawa da suka sa. Ni wannan ɗaya ka gani, ni na ga biyu, ni biyu na gani. Kai wannan ka gani, na ga wannan. Sannan na ga wani shi ma da aka shiga cikin ƙauye ne, gashi na haka an tara mutanen ƙauye, ina ga sun kai 100, ga su nan Hausawa ne, Fulani, ana ce musu hallelujah, suna cewa amen, suna amsawa, sun ga Bible a hannunsu da an ba su. Wannan ba gashi. Wato wannan abin da kake gani na bidiyo a so mun taɓu ne cikin abin da suke, wannan kaɗan ya bayyana cikin abin da suke yi. An fahimta? Sannan a nan masallacin ne ko a masallacin ya ne na buga wani sauti da suka ƙirƙiro sola ta aka yi translating ɗin Bible daga Turanci zuwa yaren Fulani. Sola ɗin ana abin recording ne, ana ɗora shi a rana, in yi recording ka kunna ka ci gaba da ji kamar rediyo. Sai suka translating ɗin Bible suka sa musu a wannan sola ɗin, har sun samu wannan abin na ci gabansu, suka raba ma Fulani a daji. Ma'ana yanzu ba wa'inda aka sa gaba wajen mayar da su arna sai Fulani. An fahimta? To lalle lokaci yayi da ya kamata mu gane cewa da'awar manzon Allah, duk da kasancewar munafakai sun yi kaka gida a ƙarƙashin ƙasa wajen daƙile da'awar manzon Allah, to annabi bai mayar da hankali kan munafikan ba, sai fi mayar da hankali kaiwa kan kafiran. To ku ɗauki, ya kamata malamanmu su ɗauki cewa ƙungiyoyin da suke cikin musulmai a yau masu gurɓatattun aƙida, yana da kyau a yi dealing da su. To amma mu mu'amalance su kamar yadda annabi ya mu'amalanci munafikai a zamaninsa. Sai mai dealing da Kiristocin da suke mayar da 'yan uwanmu musulmai wa Kiristoci. An fahimta? Ya zama akalanmu nan ya fi ƙarfi. Nan ana yaƙi na cikin gida masu ruguza addini can, amma yaƙinmu da na waje ya fi wa ya fi yawa. Nan ne ƙarfinmu ya kamata yin wato rinjaya, a nan ne ake so a gabajin tanka wajen kare addini. Don yanzu ba batun maganan mu farauto ba ne a shigo, a'a, batun maganan mu danne yan uwanmu ne, kar awa kar a fitar da su. Shine abin da ke kama, saboda yanzu lalacewa mu ta kai ba za mu iya farautowa ba, ta kai yanzu sai dai mu danne su kasuwa kar su fita. To saboda haka yanzu muna da ajanda, amma ba zan faɗi ranar da za mu je ba saboda matsala na tsaro. An fahimta? In za mu je kawai za a ga mun je ne kawai mun je mun dawo. Yanzu muna da ajanda ta zuwa wurgan Fulani, wanda insha Allah muna nan za mu je kwanan nan, ba zan faɗi ranar ba. Za mu je mu yi da'awa a wannan gurin, a wannan kuma yankin na Abuja insha Allah. Wannan yanki Kiristoci sun sha zuwa wajen. Na taɓa jin labari, mala yana ban labari ɗazu, Cewa sun sha zuwa wajen suna ta ƙoƙarin su mayar da Fulanin da ke wajen Kiristoci. Wasu Fulanin ma tun daga can dajin suke tahowa a ƙafa, su taho har inda muke Hayatul Islam, su zo su yi karatu su koma. Kana ganin su ko? Ɗalibanmu ne. To ban taɓa zuwa wajen ba, sai na ce to insha Allah yana daga cikin ajandar da ya kamata mu sa a gaba. Duk da mu ba wai ƙarfi gare mu ta harkar da'a ba, a'a, za mu iya abin da za mu iya ne, abin da Allah ya ba mu shi za mu je mu yi. Cewa za mu riƙa leƙa wajen, duk da akwai matan da suke leƙa, to mu ma za mu je mu leƙa. An fahimta? Domin mu je mu ga ya waje yake, sannan mu san wani irin jan hankali za mu yi, sannan mu sake bincika ina ne kuma mutanen mu suke zauna a wasu ƙauyukan, sannan mu sake harba wajen su san mun san da su, su san cewa suna da hakki akan mu ta addini. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? To da haka wannan tafiya yana nan insha Allah ta'ala, kuma wannan ajandar tamu yanzu muka fara ta insha Allah ta'ala. Sai dai muna fatan jama'a su taya mu da addu'a da fatan alheri. Allah ta'ala ya taimake mu kan wannan manufar, kuma insha Allah yadda za mu yada abin, za mu yi shi saboda ya zama allura ga sauran du'at masu da'awa su tashi su ma su yi irin wannan da'awar a ƙauyukansu da gurare masu yawa, addinin rigingimu irin wanda ba su da dalili. Matasa muna da su zarata wanda sun yi karatu. Ya kamata ƙungiyoyi irin su Jama'atu Izalatul Biɗa da irin su Jama'atu Nasrul Islam, kuɗaɗen da kuke suke samu ta harkan wannan ƙungiyar, su ba ma matasa muhimmancin wajen tura su ƙauyuka wajen yin da'awa. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi yakan tura ɗalibansa. Yanzu akwai Malam Fullati a nan Maraba, ɗalibin Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi ya taɓa tura shi, ina ga Ibadan, da'awa. Haka Malam Abubakar Gumi sai ya tura ka ya ce ka je can ka yi da'awa, ya tura wane ya je, wasu ya tura sai ya ce su je su yi karatun boko. Haka ya dinga yi Malam Abubakar Gumi har Allah ya ɗauki ransa. To aikin da Malam Abubakar Gumi yake yi, gaskiya yanzu malamanmu sun koma sun kama harkan siyasa. To ya kamata su dawo cikin hankalinsu ga harkan da za a yi ƙasa ta rayu, ƙasa ta zauna lafiya. Mun daina da'awa, shi sa Allah ya jarabce mu. Mun koma cikin gari mun zauna mu da iyalanmu muna ta jin daɗi, mun bar 'yan ƙauye cikin musiba da tashin hankali, sun zo cikin gari suna ta damun mutane. Da ya kamata duk inda aka san ƙauye na nan a shiga a yi da'awa, a yaɗa addini, a karantar da su. An fahimta? Wannan shine. Amma rashin hakan ne yasa aka dinga zuwa ana sa musu tunanin banza, ana ba su ƙwayoyi, suna ɗaukan bindiga suna zuwa suna kashe 'yan uwansu, ba su ji ba su gani ba. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Da haka wannan shine sanarwan kuma da saƙon insha Allah ta'ala. Kuma idan mun je mun yi, za ku samu feedback akan abin da aka je aka yi insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.